Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magungunan gargajiya na Alhikima, wanda nake da rassa a nan arewacin Najeriya da ma jamhuriyar Nijar. To hakika maganar tsaro kan muna fatan cewa abin da muke gani yanzu Allah ya ƙara tabbatar da shi. Kasancewar mu ma muna daga cikin masu yawo ƙauyuka da lunguna domin tallata hajojinmu, amma sai aka samu matsaloli a baya wanda ya sa muka dakatar da shiga lunguna da dama saboda ƙarancin tsaro. Amma yanzu yadda muke samun labari a mutanen gari kuma da yadda muke gani, alhamdulillah an fara samun kwanciyar hankali, kuma muna mai fatan Allah ya sa ƙoƙarin da gwamnati ta ɗauko na daƙile wannan matsaloli, Allah ya ƙara ba ta ƙwarin gwiwa da kuma cin nasara akan wannan abubuwan. Hallau mutanen gari, abin da nake so na ja hankali akai, tsaro ba iya na gwamnati kaɗai bane, har da mu da muke zaune a gari, mu muka fi sanin matsalolinmu kuma muka fi sanin su waye suke haifar mana da matsaloli a wannan garuruwan namu. Mutane su ba da gudunmawa sosai na lafiyarsu da kuma kuɗinsu da kuma basirarsu da kuma addu'o'insu akan su ma su ba wa gwamnati gudunmawa, Allah ya kawo sauƙin wannan matsaloli. Domin in muka zuba ido muka ce iya gwamnati ce za ta yi, to lalle za a daɗe ba a cimmawa abin nasara ba. Kasancewar mu mun fi gwamnati sanin me yake faruwa, tunda ire-irenmu da 'yan uwanmu su suke zaune a wannan gurare. Amma alhamdulillahi a yanzu muna ganin lalle ana samun sauƙi sosai. Wasu mutanen suna gode wa Allah akan da a baya ba a samu irin wannan sauƙin ba. Muna mai gode wa Allah kuma muna mai fatan alkhairi, muna mai roƙon Allah ya ƙara ba wa gwamnati ƙwarin gwiwa akan duk wasu manufofinta na alkhairi. Mu ma Allah ya ƙara taimakon mu, kuma Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsaloli.